Ya sanya takardar kuɗin cikin kofin shayi, ya jiƙa shi baki ɗaya kafin ya ɗauko shi, sannan ya shimfiɗa takardar kuɗin ya bushe. Daga sabo kuɗin ya zama tsoho nan take. Ganin haka ya sa ya yi murmushi, ya jiƙa wasu kuɗaɗen masu yawa cikin shayin, tukunna ya tsamo su ya rataye su kan igiyar shanya. Ya yi amfani da injin busar da gashi don busar da su nan take. Sun yi haka ne saboda tsofaffin kuɗaɗen bogi sun fi wuyan ganewa. Don gwada ingancin kuɗin bogin nasu, suka yanke shawarar gwada shi a wani ƙaramin shago. Sun yi amfani da taron jama'a da ke shagon. Firoz ya mika kuɗin bogin, ya ce a bashi soda na rufi 50, amma mai shagon yana karɓan kuɗin ya ji kamar ba irin takardar kuɗin da ya saba riƙewa ba. Bayan ya shafa shi, ya ɗaga shi wajen haske, yana dab da tabbatarwa cewa kuɗin na bogi ne. Zuciyar Firoz ta fara bugawa kafin ya juya ya gudu, mai shagon ya kama hannunsa. Soni ya yi sauri ya zo janye Firoz da ƙyar. Wasu ƙarfafan mazaje ne ke bin su a guje. Firoz da Soni suka shige wani lungu suka ɓuya. Firoz ya ji takaici, aikin da suka shafa wata ɗaya suna yi don ƙirƙirar kuɗin bogin da ba za a iya ganewa ba, amma a ƙarshe ya zama takarda marar amfani. Soni ya ɗauki takardar kuɗin yana shafa ta, nan take ya gane inda matsalar take. Matsalar tana daga takardar da suka yi amfani da ita ne. Ana yin asalin kuɗaɗe ne daga takardar auduga ta musamman, sauran takardu kuma ana yin su ne daga itace. Su ma da irin wannan takardar itace suka yi amfani. Ko daga sauti su biyun sun bambanta. Bayan bincike mai zurfi, Soni ya samu takardar auduga iri ɗaya da ta asalin kuɗi a jikin wani littafi. Sun wanke littafin cikin nutsuwa, suka zana zane-zanen takardar kuɗi da hannu. Sun zaɓi su yi zanen da hannu ne maimakon amfani da injin printing, saboda ƙananan haruffa da ke jikin kuɗin gaske ba za su iya yin kwafinsu ba tare da matsala ba, ko wani rubutu ya hau kan wani. Sannan suka haɗe falle-fallen zanen a waje guda don su kammala su daidai. Baya ga haka, sun buga takardar kuɗin ne ta hanyar amfani da tawada mai canza launi domin launin ya yi daidai da na kuɗin gaske. Ta hanyar gyare-gyare masu yawa da bugawa mai matakai da dama, suna wanke na'urar suna canza launi, sannan suna maimaita ayyukan suna buga kowane launi ɗaya bayan ɗaya, saboda injin ba zai iya buga launuka daban-daban lokaci guda ba, sai sun wanke injin bayan buga kowane launi. Hakan ne zai sa a kasa bambance kuɗin bogin nasu da na asali. Mataki mafi mahimmanci shine zaren tsaro. Kuɗin da suka yi sun yi su ne gaba daban, baya daban, sannan suka liƙa takardar kuɗin gaba da baya. Sun huda ramuka suka saka zaren tsaron, sannan suka buga lambobin tsari wanda duk kuɗin gaske ke zuwa da shi. Daga ƙarshe dai sun ƙirƙiri cikakkiyar takardar kuɗi. Soni ya jiƙa ɗaya daga cikin kuɗin cikin shayi don su tsufa, kuma a ƙarshe sun samu tarin samfuran kuɗin da aka gama. Sun sake komawa shagon, a wannan lokaci Soni ne zai miƙa kuɗin. Firoz kuma yana riƙe da hannunsa sosai. Zuciyar Soni ta fara bugawa da sauri yayin da yake kallon mai shagon yana duba kuɗin, amma ba a daɗe ba aka miƙo masa abin da yake so har da canji. Dukansu sun kasa gaskatawa lokacin da suke barin shagon cike da farin ciki. Soni ya nemi kuɗi daga wajen wani shugaban daba amma ya ƙi, sai Soni ya ɓoye hannayensa a ƙarƙashin tebur ya zaro kuɗaɗe guda uku ya miƙa wa shugaban, ya ƙalubalance shi cewa ya nemo kuɗin bogi a ciki. Shugaban ya yi wa Soni barazana cewa idan har ya gano kuɗin bogin sun mutu, amma ko shugaban ko Soni babu wanda ya iya bambance kuɗin bogin da na asalin. Shugaban daban ya ba su kuɗin da suke buƙata, ya buƙaci su buga masa adadi mai yawa na kuɗaɗen. Soni ya ce an gama, amma Firoz yana ta ƙorafi saboda yadda Soni ya ce za su iya buga wannan adadi, alhalin ya san ba su da kayan aiki da kuma irin wannan takardar auduga mai yawa. Amma Soni ya yi shiru saboda yana da wata dabara a ransa. A wannan dare ya koma ma'aikatan buga jarida na danginsu, suka fara hira da kawunsa. Kawunsa ya gano samfuran zanen kuɗin nasu wanda shine ainihin abin da Soni yake so. Soni yana son shigar da kawunsa cikin aikin saboda yana buƙatan babban injin bugawa. Ba tare da wani dogon bayani ba, Soni kawai ya ciro takardar kuɗi ya ajiye a kan tebur. Cike da mamaki ya ɗaga takardar kuɗin zuwa wajen haske, yana dubawa a tsanake. Cike da mamaki ya tambaye shi, "Shin wannan shine kuɗin bogin?" Soni ya ce eh. Don cirewa kawunsa shakku, Soni ya kai shi zuwa wajen shagon shan kofi, ya sayi kofi mafi tsada da kuɗin bogin. Amma hankalin kawun nasa a tashe yake, ganin mai wurin yana duba takardar kuɗin ya ƙara masa tashin hankali. Sai da ya ga ma'aikacin gurin ya kawo canjin kuɗi, sannan kawun nasa ya numfasa. Baya ga haka, tare da shekaru 30 na ƙwarewa kan kamfanin injinan bugawa, kan yadda za su ƙara inganta buga adadi mai yawa cikin sauri. Don buga kuɗaɗe masu yawa, za su buƙaci babban injin bugawa wanda zai iya buga takardu shida lokaci guda. Na'urar yanke takardar gurin ta tsufa, tana buƙatar sabon inji, sannan suna buƙatar man liƙi mai saurin bushewa. A lokacin da suke shirin fara babban aikin, sabuwar matsala ta taso. Ba su da takardar auduga da ake buƙata don takardar kuɗin. Tsohuwar hanyar da suke amfani da shi ta wanke takardu masu irin wannan takardar audugan ba za ta yi amfani ba yanzu, saboda yanzu adadi mai yawa suke buƙata na takardar. Sannan kuma gwamnatin Indiya ta sanya dokoki masu tsauri kan wanda zai iya mallakar takardar auduga. Hakan ya sa ba zai Yiwu mutane na yau da kullum su iya saya ba. Sony da Firoz suka gayyato abokansu cikin dare, suka kutsa masana'antar takarda mafi girma a cikin garin. Masu gadin masana'antar sun yi mamaki, ba su taɓa ganin ɓarayin da ke satar takarda ba kawai. An yi sa'a sun samu irin takardar da suke nema a saman rumbun ajiya. Suka dawo masana'antar bugawan nasu, su ukun suka fara aiki ba tare da hutu ba. Shugaban daban ya ba su kwanaki 3 ne kawai, don haka dole ne su yi aiki ba dare ba rana don su samar da miliyan 20 na kuɗin bogin. Bayan sun gama, shugaban daban ya ji daɗin kuɗin bogin sosai, ya kuma biya su gaba ɗaya. Lokacin da suke shirin tafiya, ya kira su yana nuna sha'awar ci gaba da haɗin gwiwa. Tun daga wannan lokaci, kasuwancin nasu na kuɗin bogi ya bunƙasa. Kuɗin bogin nasu, wanda ba za a iya bambance shi da kuɗin gaske ba, sun shahara sosai a kasuwannin fasa ƙwauri. Sony da Firoz sun riƙe kuɗin da ba su taɓa riƙewa ba a rayuwarsu. Sony ya warware matsalolin da suke damun masana'antar bugawan dangin nasu, ya kai budurwarsa zuwa manyan gidajen cin abinci da shagon kofi mafi tsada. Lokacin da ya tafi biyan kuɗi cikin ƙarfin gwiwa, saboda tsadar gidan abincin, kuɗin nasa bai isa ba, sai ya ciro wasu kuɗaɗen bogi daga aljihunsa ya cika kuɗin. Wannan kuɗin bogi ne zai jefa su cikin komar hukuma a nan gaba. Canjin da aka ba wa wata ma'aikaciya daga cikin kuɗin bogin ne da ke yawo a kasuwa, ba ta yi hayaniya ba, amma ta sayi dukkan kuɗin bogin da ke wajen mai ajiyar kuɗin, ta kai su ofis don yin bincike. Sun yi mamaki matuƙa ganin sakamakon binciken. Sabuwar na'urar tabbatar da ingancin kuɗi daga bankin Indiya, wacce ake alfahari da fasaharta cewa tana iya gano kashi 99.99 na kuɗin bogi, ta nuna cewa kuɗin masu inganci ne. Idan aka tabbatar da cewa wannan takardar kuɗi na bogi ne, hakan yana nufin dukkan sababbin na'urorin tabbatar da ingancin kuɗin za su zama marasa amfani. Kuɗin bogin sun yi kama da kuɗin gaske sosai, har sai da aka jiƙa takardar kuɗin a cikin barasa wanda ya bayyana ainihin yanayinta. Mega ta ce masu yin kuɗin bogin ba su da manyan ingantattun kayan aiki, wataƙila suna da injin bugawa ne kawai, amma mai yin kuɗin bogin yana da matuƙar basira sosai. Ya sa takardar kuɗin ta yi kama da kuɗin gaske sosai. Mega ta yi gaskiya. Aikin kuɗin bogin ƙaramin ƙungiyar mutane uku ne suke gudanar da shi. Takardun kuɗin bogin nasu suna da inganci sosai, su ake wa laƙabi da Supernote. Shi yasa suka shahara a tsakanin 'yan fasa ƙwauri, ƙungiyoyin daba, har ma 'yan siyasa suna siya daga wajensu. Wani ɗan siyasa yana buƙatar adadi mai yawa na kuɗin bogin don yin ayyukan sirri a zaɓen 'yan majalisa da ke tafe. Ya ba da odar miliyan 200 na kuɗin bogin. Ba tare da wata shakka ba, Sony ya karɓi odar, ya koma shagon bugawan. Amma kawunsa cikin fushi ya ƙalubalance shi. Ya ce a baya ƙananan ayyukansu ba za su jawo hankalin 'yan sanda ba, amma idan suka fara samar da adadi mai yawa za su iya fuskantar matsaloli masu tsanani. Misali, siyan takardar auduga da sufurin kuɗaɗen. Wannan ya sa Sony ya gane cewa don babban aikin ya yi nasara, yana buƙatar yin komai cikin tsari. Saboda haka suka yi rijista a matsayin kamfanin wallafa takardu. Suka samu wani tsoho kurma daga ƙauye, suka shawo kansa ta hanyar yaren kurame, ya saka hannu a matsayin mawakilin kamfanin. Sun ɗauki 'yan mata a matsayin masu karɓar baƙi, amma zuwa suke kawai su sha zama kowace rana don su ɓoye ainihin abin da yake gudana. A ƙarƙashin fakewar kamfanin wallafa takardu, Sony ya ba da odar isassun takardun auduga, suka fara buga kuɗin bogin dare da rana. Mega ta nemi izinin cikakken bincike na dukkan shagunan firintin da wallafa takardu a cikin birnin. Tana zargin cewa irin waɗannan ingantattun kuɗaɗen bogi dole ne daga manyan injinan bugawa ake samar da su. Ya ce hakan ba mai yiwuwa ba ne, saboda akwai ɗaruruwan shaguna bugawa da wallafa takardu. Dole za su buƙaci isasshen izini daga gwamnati. Mega ba ta son ƙoƙarin ta tafi a banza na gano wanda ke yin wannan kuɗaɗen bogi ya tafi a banza. Ta ɗauki hatimin jami'i na gaba da ita bayan ya tafi gida. Ta buga kan takardun don samun izinin bincike. Yayin da su Sony suke aiki cikin dare, sai ya lura da cewa akwai abin da baya tafiya daidai. Yana kallo taga ya ga motar 'yan sanda a tsaye a ƙasa. Mega ce ke aiki kan umarnin ƙarya, ta zo don yin bincike. Sony da Firoz da kawun nasu sun firgita sosai, sai ga kiran 'yan sanda a wayar kawun nasu. Kawun ya ɗaga wayar, ya yi kamar yana mashaya ne, ya ce musu babu kowa a cikin ma'aikatar. Amma 'yan sanda suka nace cewa dole sai ya bayar da haɗin kai, dole ya dawo cikin 'yan mintuna ko kuma su shiga da ƙarfi. Kawun ya yarda da ƙyar, ya gaya wa Sony da Firoz su ɓoye kuɗin bogin, ya fita ta ƙofar baya don ya haɗu da 'yan sandan. Ba zato ba tsammani, yayin da kawun nasu yake magana da 'yan sanda, Mega ta matso kusa da ƙofar. Daga ciki Sony ne ke ƙoƙarin kashe injin da zaran falle na ƙarshe ya gama, amma Mega ta ji sautin. 'Yan sanda suka umarci kawun ya buɗe ƙofar. Lokacin da suka shiga, Sony da Firoz suna ɓoye a bayan wani katako. Mega ta fara duba kowane lungu da saƙo a hankali, bata san cewa mutane biyu na ɓoye a gabanta ba. A lokacin da Firoz ya tuna cewa ya manta bai zubar da kwandon shara ba, wanda ke cike da guntayen takardun kuɗin, Sony ba shi da wani zaɓi, ya fito a hankali.
Ya ɗauki ƙarfe a kan tebur, sai wayar Mega ta fara ƙara, wanda ya sa Sony ya ɓuya a bayar wani gini. Jami'i na gaba da ita ne ya kira don tsawatar mata saboda yin aiki ba tare da izini ba. Har ma jami'an da ke tare da ita ba su tsira ba. Bayan tsawatarwar, Mega da tawagarta suka bar wurin da ƙyar. A yau dai sun tsira, amma ba su da tabbacin abin da zai iya faruwa zuwa gobe. Nan rumbun ma'ajin wani attajiri ne, wato Mansur, ya cika da biliyan 12 na tsabar kuɗi, amma ba zai iya kashe koda guda ɗaya ba. Abin da ya saka hakan shine ƙaramin na'urar gano kuɗin bogi da ke gabansa, da zarar an saka kuɗin take nuna cewa kuɗin na bogi ne. Saboda haka 'yan sanda suka ƙwace kuɗaɗensa na bogi, sannan aka kama wasu daga cikin ma'aikatansa. Wannan dalilin yasa ya bar rumbun cike da tarin takarda mara amfani. Ɗaya daga cikin mutanensa ya ba shi wani takardar kuɗi mai darajar rufi 500, yana sa ta a cikin na'urar ta wuce cikin sauƙi, kuma ya ce masa wannan kuɗin shi ma na bogi ne. Attajirin ya yi mamaki da manyan kayan aikin yin kuɗin bogi, wani abokin gaba da bai sani ba ya doke shi. Ya ce dole yana son gano makamin sirrin nasa, don haka ya sa mutanensa su kamo mutumin da ke yin wannan kuɗin bogi. A lokacin ne ya gano cewa abokin gabansa ba kowa ba ne face Sony, mai fasahar zane-zane. Sony yana iya kwafan manyan zane-zane masu tsada yadda ba a iya bambance ayyukansa da na asali, amma saboda ana sayar da su a kan titi, baya samun wasu isassun kuɗi. Wannan dalilin ya sa Sony ya fara zana takardar kuɗi. Ƙwarewarsa da fasaharsa ta zane-zane ta ba shi damar zana kuɗi dalla-dalla yadda injin duba ingancin kuɗi ba zai iya ganewa ba. Wannan ya sa Mansur ya yi mamaki, ya gane fasahar Sony ta musamman ce. Ya ɗauki manyan likitoci a ƙasar don su kula da lafiyar kakan Sony, amma a ɓoye ya zama barazana ga Sony. Don zaman lafiyar Sony da Firoz da sauran 'yan uwansu suka fara yi wa Mansur aiki. Mansur ya kai su ƙasar Bangladesh, inda yake da cibiyar sirri ta ƙarƙashin ƙasa mai kayan aikin yin kuɗaɗen bogi na zamani. Sony ya samar da samfuri cikin kwanaki 3 kacal. Mansur ya yi mamaki ganin cewa kuɗin ya wuce cikin injin duba ingancin kuɗi. Sannan suka fara buga adadi mai yawan gaske. Cikin 'yan watanni kaɗan, Sony da Firoz za su zama manyan masu kuɗi. Amma ƙalubale na gaba shine yadda za a kawo wannan tarin kuɗi zuwa India. Saboda 'yan sanda sun kama Bilal, wanda shine amintaccen Mansur. Bilal ne kawai ya san dukkan hanyoyin fasa ƙauri na shigar da kuɗin bogi India. Idan ya furta wani abu, zai yi sanadiyar rushewar kasuwancin Mansur. Duk da cewa gwamnatin India tana neman Mansur, amma duk da haka ya shigo cikin ƙasar India su samar da mafita da za a shigo da kuɗin cikin India. Sony ya shafa dare guda yana tunanin mafita. Washe gari ya ci karo da Mega a wani shagon shan kofi. Ta hanyar amfani da kalamai masu daɗi, Sony ya gabatar da kansa ga Mega. Lokacin da ya ji Mega tana neman hayar gida kusa da ofishin 'yan sanda, ya tambayi abokinsa ya nemo gida mai faɗi da kyau. Ba tare da sani ba, gidan na mutanen Mansur ne. Sony ya yi kamar wayarsa ta mutu, ya karɓi aron wayan Mega. Lokacin da dillalin da Mega suke magana, Sony ya samu isasshen lokaci ya sanya software ɗin leƙen asiri a wayarta. Daga wannan rana, duk kira da saƙonnin da zai shigo wayar Mega, Sony yana ganin komai. Wannan ya ba wa Sony da Mansur cikakken bayani game da motsin 'yan sanda. Bilal, bayan ya ji azaba a hannun 'yan sanda, ya bayyana duk hanyoyin fasakorin kuɗin bogin zuwa India. 'Yan sanda nan take suka kafa matakai masu tsauri don kama motoci da ake tuhuma. A yayin wannan bincike sun samu biliyoyin kuɗaɗen bogi, amma sun yi ƙasa sosai da abin da Bilal ya bayyana. 'Yan sanda a filayen jiragen sama da tashar jiragen ruwa da ke kan iyakar India sun kama masu jigilar kuɗin da yawa wanda ya kai biliyan 3. Labaran sun watsa a kafafen watsa labarai, wanda ya ɗaga hankulan jama'a. 'Yan sandan sun yi nasarar kama biliyan 3 na kuɗaɗen bogin. Biliyan 3 da yawa, amma idan aka kimanta su da biliyoyin da ke yawo, ba komai ba ne. Mega ta fahimci cewa na'urar tantance ingancin kuɗin ba za ta iya gane waɗannan kuɗaɗen bogin ba. Wannan wani ɓangare ne na tsarin Sony. Ta hanyar ganin kira da saƙonnin Mega, Sony ya ci gaba da sanar da Mansur abubuwan da 'yan sanda ke ƙullawa. Sony ya ba da sabuwar hanyar fasa ƙaurin kuɗin wanda ko mutanen Mansur ba su sani ba. Don fasa ƙaurin kuɗin zuwa India, sun tattara kuɗin a cikin kwantena ɗaya. Shirinsu shine shiga India ta hanyar teku, amma a lokacin da jirgin ke dab da shiga India, Mansur ya kira ya ce su koma baya. 'Yan sandan India suna gudanar da bincike kwatsam a duk tashar jiragen ruwa. A lokacin ne Sony ya saka suka sanya wa kwantenonin na'urorin bibiya, sannan suka nutsar da kwantenonin cikin teku. Kaftin ɗin jirgin ruwan ya jefa kwantenoni masu cike da kuɗi Cikin teku, sannan ya bar jirgin, su kuma suka shiga wani ƙaramin jirgi. Jirgin da ba kowa a cikinsa ya yi ta gudu har zuwa bakin teku. An sanar da 'yan sanda, suka isa, amma jirgin babu kowa a ciki. Kilomita 10 daga gaɓar tekun, Soni da tawagarsa suka dawo suka ɗauki kwantenonin da suka jefa ƙarƙashin ruwa, sannan suka ɓace ba tare da an sake ganin su ba. Wannan wani ɓangare ne na shirin Soni na raina wa 'yan sanda wayo tare da rarraba musu hankali. Sun yi nasarar shigar da biliyan 120 na kuɗaɗen bogi cikin Indiya. Wannan kuɗaɗen bogi suka fara yawo a kasuwar Indiya. Ingancinsu ya kai cewa na'urorin gano kuɗin bogi ba sa iya bambance su da na asali. To ta ya jama'a za su iya bambancewa? Idan ba a tsaida hakan ba, tattalin arzikin ƙasar zai fuskanci koma baya, wanda zai iya haifar da yunwa har ma da rikici da zanga-zanga. Soni da Firoz sun fara jin daɗin arziki, sun siya sabbin motoci, gidaje, rayuwarsu ta canja sosai. Gwamnatin Indiya tana cikin tashin hankali saboda har ma sababbin na'urorin gane ba za su iya gane manyan kuɗin bogin ba. Mega daga ƙarshe ta kawo mafita. Ƙone takardun kuɗin zai iya bayyana na gaskiya da na bogin ta hanyar hayaƙin takardar. Sauran jami'an ba su ji daɗin wannan shawara ba, saboda babu ɗan ƙasan da zai yadda ya ƙone kuɗinsa don tabbatar da ingancinsa. Wata ɗaya ya rage kafin a fara zaɓen 'yan majalisa. Gwamnati ta ba da umarni na ƙarshe: dole ne su gano masu aikata wannan laifi cikin gaggawa ko kuma a samu wanda za a ɗaura wa laifin don kwantar da hankalin jama'a. 'Yan sanda suka tono fayil ɗin Mansur. Mansur ya taɓa jagorantar mafi girman buga kuɗin bogi a India. Suna zargin Mansur saboda irin wannan ƙungiyar ce kawai za ta iya samar da irin wannan adadin kuɗin bogi. Suka ce ko ma ba shi ba ne, shi za a ɗaura wa laifin saboda ba zai iya fitowa ya ƙaryata ba. Abin da 'yan sanda ba su sani ba, Mansur shi ne yake tsara buga waɗannan kuɗaɗe na bogi a wannan karan ma. Ba jimawa Mansur ya ga labarai a talabijin cewa ana neman sa. A wannan karan ba wai an sanya sunansa a matsayin mai fasakorin kuɗaɗen bogi ba ne. Gwamnatin ta sanya sunansa a matsayin jagoran ƙungiyar ta'addanci. Ana zarginsa da yin aiki ga abokan gaba na ƙasar Indiya. Sun ce manufar buga wannan adadi na kuɗin bogi shine a ɓata tsarin kuɗi na Indiya da gudanar da ayyukan ta'addanci a ƙasar. Amma ba shi da zaɓi sai ya kawar da sauran kuɗaɗen bogin cikin gaggawa. Wani ma'aikacinsa ya ba da shawarar rarraba kuɗin akai-akai don gujewa zargin 'yan sanda. Mansur ya ciro bindiga ya harbe wani ma'aikacinsa saboda 'yan sanda sun gano shi, ya mutu nan take. Wannan ya firgita Soni da Firoz. Halin Mansur na asali ya fito fili na saurin fushi da kuma kashe kowa ba tare da wata shakka ba. Soni ya fara kusantar Mega sosai. Yanzu ba wai kawai yana neman bayanan 'yan sanda ba ne, amma ya fara faɗawa soyayya da Mega ne. Washe gari wani abokin ciniki ya bada odar kuɗaɗen bogin, ya buƙaci a kai masa zuwa wani gidan ajiye motoci mai hawa da yawa. Soni da Firoz su ne za su kai masa. Suka tuƙa mota ɗaya bayan ɗaya suka nufi wajen, inda suka raba hanya gida biyu. Firoz ya ɓoye kuɗin bogin a wurin ajiye mota a cikin motarsa, shi kuma Soni yana duba ko akwai wani abin zargi. Kwatsam wata mata ta bayyana a gaban motarsa. Mega ce. Soni nan take fahimci cewa sun faɗa cikin tarko ne. Akwai yiwuwar ƙarin 'yan sanda a ɓoye. Da sauri Soni ya danna ribas ya nufi hanyar fita. Ya rarrafa zuwa bayan motan, ya yi amfani da wuƙa don buɗe ledar kuɗaɗen. Ya fara watsa kuɗaɗen a iska, wanda ya sa direbobin da ke wucewa suka tsaya. Mutane suka fara taruwa suna warwason kuɗin a kan titi. Suka toshe hanya baki ɗaya. 'Yan sandan sun maƙale a cikin cunkoson ababen hawa. Suna kallon Soni da Firoz suna gudu. Suna cikin gudu Soni bai lura da wata babbar mota ba a gabansa. Garin kaucewa babbar motar, motarsu ta kife a kan titi. Amma kafin 'yan sanda su iso, motar tana cike da mutane suna warwason kuɗin. Soni da Firoz sun tsere. 'Yan sanda suna ganin mutane suna warwason kuɗin, ba san yadda za su yi wa jama'a bayanin cewa wannan kuɗaɗen na bogi ne. Labarin ya bazu a labarai. Firoz ya zargi Soni da yin kusa da yawa da 'yan sanda. Haɗuwa da Mega a wurin harin yana nufin cewa ko da bata ga fuskarsa a fili ba, tabbas za ta yi zargin sa a nan gaba. Ganin yadda Soni da Firoz suka sha da ƙyar, suka yanke shawarar daina wannan harka don su dawo masu gaskiya. Amma sun manta cewa Mansur ba zai bar su ba. Mutanen Mansur suka zo suka tafi da Soni da Firoz kan cewa za su kai su wani waje su ɓuya kafin komai ya lafa. Suka tuka su zuwa wani gini a bayan gari. Bayan Mansur ya ga labarin watsa kuɗin a labarai, ya zargi cewa 'yan sanda sun gano Soni da Firoz. Su biyun sun san sirrinsa da yawa, kuma idan aka kama su, zai kawo cikas ga ayyukan kuɗin bogin Mansur. Soni ya gane cewa Mansur yana son kashe su ne don kar su tona mai asiri. Ana cikin shirin kashe su, sai ga tawagar abokan Soni sun iso a mashina. Lokacin da Soni yake ƙoƙarin shiga cikin motar, ya yi zargin haka za ta iya faruwa. Shi yasa ya aika saƙo wa abokansa. Abokansa suka iso a daidai lokaci. Sun ceci Soni da Firoz daga kisa. Soni da Firoz suka dawo gida a tsorace kamar tsuntsaye, da fargabar cewa 'yan sanda ko Mansur ba wanda zai ƙyale su. Sun yanke shawarar su gudu su bar ƙasar. Sai ga kira a wayar Soni.
Kawunsa ne ya kira, yana sanar da shi ma'aikatar dangin nasu ta kama da wuta a daren jiya, kuma ba su iya kashe wutar ba har safiyar yau. Kakansa yana cikin ginin ma'aikatar lokacin da wutar ta tashi, kuma bai samu ya fita ba. Sony ya fusata, ya san cewa wannan duk aikin Mansur ne. Kakansa wanda ya fi so ya mutu saboda Mansur? Cikin fushi Sony ya yanke shawarar ɗaukar mataki. Cikin daren ya shiga rumbun da ake ajiye kuɗaɗen bogin, ya kira Mansur ta bidiyo call. A gaban idonsa ya fara zubawa tarin kuɗin fetur. Mansur yana ihu yana kuka, amma Sony ya kunna ashana ya jefa kan duka tarin kuɗin. Biliyoyin kuɗin da aka shafa watanni ana samarwa suka ƙone cikin mintuna kaɗan. Sony yana kallon wutar yana kuka, ba saboda kuɗin ba, amma saboda kakansa. Bayan ya tabbatar cewa komai ya ƙone, ya fita daga ginin. Sony ya tabbatar cewa Mansur yanzu ba zai sake bacci cikin kwanciyar hankali ba. Haka kuma Sony ya samu kwanciyar hankali cewa ya kawo adalci wa kakansa.